Aziz littahi ne ga garbatau, littahi ne wanda ke ya gagar kowa, ya gaje kowa. Shi yasa Allah ce mai kitabun aziz, littahi ne buwaye shi alqur'ani. To amma saboda shikima ta Allah, saboda rahamaniya ta Allah, sai Allah ya sanya kai dan adam sai ka hardace alqur'ani, zancen na Allah sai ka tattare shi gaba ɗaya karab a cikin kwakwalwarka. Shine mala ya ce mana wayar sarahu lil hifzi, Allah sai ya sauƙaƙe alqur'ani dan hardacewa, wal fahmi, sannan kuma da fahimtar ma'anar shi. Har da daban, sanin ma'ana daban. Zai ka samu malami ya hardace alqur'ani tun daga Bakara har zuwa Nasi, zai kiraro shi da ka, zai rubuta a takarda ba tare da iya diba ba, zai rubuta a allo ba tare da iya diba ba. To amma idan ka ce mai qul huwallahu ahad, wannan sura duk da gajarta mai ta gumsa, sai ya ce ma bai sani ba. Yamma detayan na qul huwallahu kadai sai ya ce bai sani ba. To kaga akwai bambanci tsakanin har da cewa wato kuma da fahimtar ma'anar shi. Shi yasa idan ka ji malamai suka ce alƙare, suna nufin mahardaci. Amma idan suka ce ma alhafiz, suna nufin wato wanda yake ɗauke da ma'anar alkur'ani. Shi da aka ce wannan hafizi ne, shi hafizi ya hardace alkur'ani, sannan kuma ya san ma'anonin ayoyin da suke cikin alkur'ani. Amma shi makaranci ya hardace alkur'ani, amma bai ya iya sanin ma'anonin ayoyin da suke cikin alkur'ani. Misali, yadda za ku iya gane bambanci tsakanin mahardaci sannan kuma da hafizi. Shi mahardaci idan ya ɗauki in rubu ya ɗauka, wannan rubun zai iya ya kai shi diras. Idan izub ya ɗauka daga farko, zai iya ya kai ya diras, kamar yadda ake musaffa. Ai kun ga yadda ake musaffa ko? Za ka iya ka ba yaro ƙarami ɗan shekara 10 ko 15 ko 20 a yi musaffa da shi. To kaga wannan sunan shi mahardaci. To amma shi wanda za a ce wannan hafizin alkur'ani ne, shi hafizin alkur'ani duk ayar da aka buƙata, ana buƙatar ayar bakin daidai gurin zai iya kawowa. Daidai ayar da ake buƙata zai iya kawowa. Kuma ko da ɓangaren fassara alkur'ani, idan aka ce wannan mutumin yana da har da alkur'ani amma bai shi da sanin ma'anonin alkur'ani, to ko wajen fasara sai ya sha wahala. Amma in ya zamanto ya zan hafizi ne a cikin alkur'ani, sannan kuma iya da ilimin alkur'ani, to wannan fasarar qur'ani ba ta ba shi wahala. Saboda me? Shi da ma alkur'ani ai ka san yufassiru ba'ruhu ba'ran. Shi qur'ani wani ɓangare yake fassara wani. To zai da mutum ya zama malami ne, yana da ilimi, ya san hadisai, ya san fiqhu, ya san tafsiri, amma ba shi da har da qur'ani. To sai iya buƙatar wata aya wadda za ta kame wata wato ma'ana, ko ya ɗauko bayani akwai wata aya shi iya cikin Nasi, sannan kuma ayar tana Bakara. Yanzu yana bayani yana so kawo wancan ayar, to in ba hafizi ba ne, to sai ya kasa kawo ta, sai ya kasa kawo ta. Kuma haka nan ko da wato ɓangaren shi kamar alaramma haka, a ce ana buƙatar wata aya, muna karatu kamar yanzu misali muna cikin ina, muna cikin Nasi. Yanzu sai wata aya ta yi daidai da ana so a gama ta da kalakal insana, kamar aya tana da munasaba. To in na ce mai aya ta guri kaza alaramma, to watakila sai ya rasa wata aya zai kawo. Sai dai watakila dama dama in na ɗan karanta mai dungun, in na karanta mai dungun, to dalilin dungun da na karanta mai, to sai in jayo sauran. Ina muku misali don ku iya gane a bambancin hafizi da makaranci. To amma yanzu inda masaffa ake, idan ya zo kan ayar sai ya kanta ya wuce, babu wani matsala. Saboda me? Saboda ya haddace ta. Amma wajen wato sanin abu nan ma'ana, to wannan ma'ana watakila sai an mai dungun an ce aya ta kaza.
Ko kuma ba ga mai ba aya ta kaza an ɗan jayo mai dungun kamar jumla biyu ko jumla uku, to wannan kuma sai ya ƙoƙari sai ya kawo sauran. To shi ma wannan shi karan kansa idan wato har da batta da ƙarfi, to wannan ma kanta takan iya sa mutum a matsala. In ka ce dukkan ayoyin da kake buƙata, in shi mai jan bakin iya da matsala ta harda, in ka ce duk ayar da kake buƙata sai ya kawo ma, to sai ya ji wannan tafsirin gaba ɗaya bai jin daɗin shi. Saboda me? Saboda kana sa shi a cikin wata matsala mai damuwa. Tunda za ka ce aya ta kaza, ya je ya jayo ya kasa, ya jayo ya kasa, ya jayo ya kasa. Har lokacin da ka ce aya ta kaza zai tawa ma ya jayo, to sai ya ji bayya jin daɗin wato abin da kyan. To shi yasa sai ga mafi yawa malamai sai dai su su yi ta iya ƙoƙari suna kawo ayoyin da kansu, maimakon su yi ka tilasta masu jan baki sai ya kawo. To shine mala ya ce wayar sarahu, sai ya sauƙaƙe alƙur'ani lil hifzi dan har da cewa, sai ya ce wal fahmi da kuma sanin ma'anar shi, sai ya kawo abin da muke bayani jiga gaba ɗaya. Qala al Muqatil, malam Muqatil ya ce lamma nazzala qawluhu ta'ala, lokacin da Allah ya sarkar wato faɗin Allah madaukakin sarki a cikin wato suratul Ekab ko suratul wato Lisra'i, zamanin da Allah ya saukar a cikin suratul Lisra'i, Ar-Rahman usjudu lirrahman, sai suka ce manzo Allah, mu ba mu san ba wani rahmanu sai dai rahmanu na Yamama, sai dai wani Rahman da yake Yaman, sai dai wani Rahman da yake Yaman. Allah ce usjudu lirrahman, ku yi sujada ga Rahman. To sai suka ce ai mu babu wani rahmanu da muka sani sai dai Rahman na Yaman. Qala al-kuffaru, mala ce kafirai suka ce wa man Rahman, wai wane ne Rahman ken? Usjudu lirrahman, sai suka ce wa man Rahman, wane ne Rahman? Fa ankaruhu, sai suka manzo Allah musu. Wa qalu, sai suka ce la na'rifu Rahman, ai mu ba mu san ba wani Rahman. Fa qala ta'ala, sai Allah ya ce ar-rahmanu allama al-Qur'an. Ba ku san ba ar-rahmanu Qurayshawa? Sai ce to ar-rahman allama al-Qur'an, ai shine ya sanar da al-Qur'ani. In har dai ba ku san ba wane ne Rahman, to shi rahmanu shine ya sabkar da al-Qur'ani. Kalakal insan, kuma shine ya halicce jinsin dan adam. Jinsin dan adam Allah shine ya halicce shi. Yayi wani fari, yayi wani baki, yayi wani dogo, yayi wani wankan tarwada. Wannan duka shigima ce ta Allah. Yanda ka gan mu haka, Allah haka ya halicce mu. Za ka samu wani mutumin dogo ne, kuma dogon ma dogo ƙwarai. Za ka samu wani mutumin gajere ne, kuma gajeren ma ƙwarai. Kaga za ka kalli wani mutum ka ce wane eh kai gajere ne, sannan kuma duk da gajarta shi, shi ma sai ya ga wada, sai ya cewa wada gajere ne. Ina fata kuna fahimta. Kaga wannan shi ba ce ta Allah. Gashi shi gajere ne, amma in ya ga wada sai ya ce kai wannan ai gajere ne, a gajarta tashi ma ya fi wani. To haka nan a dogon, za ka iya ka samu dogon mutum, kuma amma duk da tsayin shi in ya ga wani sai ya ce kai ai wani dogo ne, kenan ya fi shi tsayi. To in ka koma ɓangaren fari haka, za ga wani mutumin fari ne sal, sai ga wani mutumin kuma farin bai ciza ba. Idan sai gamu wanda yake fari sal, sai ka ga wannan mai fari wanda ba sal ba, sai ka ji ya ce wannan fari ne. Muna magana Abubakar.